Ma maybe ina faɗan voice na maybe ba sa ma wasu daɗi. A'a, bai yiwu a rayuwa ka ce za ka burge kowa ba, ka sa a ranka. Amma ni ɗan Najeriya ne kuma ɗan Arewa ne. Amma ku sani, akan ɗan Arewa, akan mutumin da yake Arewa, wallahi na gwammace na rasa rayuwata. Ni akan haka na taso, saboda wasu abubuwa da na sani sun faru a baya. Misali, dukkan mutumin da ya taso yake so ya fitar da ɗan Arewa daga cikin ƙangin bauta, ba wani mutumi da ba a kashe shi ba, babu. Shi ne za mu zauna mu zira ido, 'ya'yanmu suna zama ƙasƙanci na tashin hankali. 'Yan uwanmu ba su da aminci. Ba mu da wani abu da za mu iya yi mu yi tunanin ta ina za mu fito da martabanmu har gida. Kafin ma nan, Turawa sun shigo yamma, Turawan yamma da suka shigo Afirka, ba inda suka fara tsayawa a Najeriya sai a Badagry, jihar Legas, saboda ta can ruwa ya biyo. Bari ka ji wani abin tashin hankali. Suka gama yawacensu a can, suka gane cewa akwai wani guri a arewacin Najeriya. Wannan gurin suna da abubuwa da waɗancan mutanen ba su da shi. Da suka fara sarakowa, sai da suka turako suka matso suka shigo ta Bidda. Haka suka dinga wulaƙanta mutane musulmai a gefen Mina. Bai wadatar da su ba saboda tutar Shehu Ɗan Fodiyo. Sai da suka kwaranyo suka shigo Kaduna. Suka dinga lalata sarautun nan, suna wulaƙanta masarauta. Suka dinga ɗiban mahaddata Ƙur'ani ana ɗaure su. Saboda kai kana da ilimi na ajami kuma kana da ilimi na Ƙur'ani, saboda kai kana rubutu. Duk al'umman da take iya rubutu tana da wayayyen hankali, sannan tana da tunani. Ta ina za su iya yaƙi? Sai suka fara kwashe waɗannan littattafan, wasu ana ƙonawa. Wanda suka tabbatar da yana da muhimmanci saboda Yahudu ne, sun san akwai waɗanda suke da ilimin ajami a cikinsu, suke da ilimin Arabic. Suka ɗauki waɗannan littattafan sai da suka je suka kai musu, suka karanta, suka tabbatar da rubutu ne na magabata waɗanda za a iya amfani da shi a ci gaba. Ba su ƙona waɗannan ba fa. A ina aka rubuta su? A ƙasan arewarka. A wannan lokacin mafi yawancin mutanen da suke yanki na wannan arewa mutane ne bayin Allah, waliyai. Ba za ka zama sarki ba sai kana da ilimin addini. Ba wai ana ɗorawa ba ne a kan jini, ana ɗorawa ne a kan ilimi. Shehu Ɗan Fodiyo yake ɗauka yana naɗi a kan ilimi, almajiransa ne. Su suke yanke hukunci. Shi yasa za ku ji mawaƙa suna wani kirari da suke cewa ake ma sarki kirari da shi kaɗai ake mai kirari da irin wannan. A ce mai limamin gari, alƙalin gari. Limamin gari, alƙalin gari. Sarki ne ake mai wannan kirarin. Sarkin da yake arewacin Najeriya shine ake mai wannan kirarin. Hadari malfar duniya, sa gabanka inda kake so. Sarkin da yake arewacin Najeriya ne ake mai wannan kirarin. Kai uban mai hankali ne sannan uban mahaukaci, saboda kowa nashi ne. Sarkin da yake arewacin Najeriya ake mai wannan kirarin. Rimi adon gari. Yau duka waɗannan sarautun da aka dinga yi musu waɗannan kirarin, aka dinga kambama su, suna son talakawan garinsu. Yau sai da aka wayi gari cewa Turawa ba su bar wannan masarautar da wannan kimar ba. Sai da suka zo suka sa wani tunani nasu. Sai da suka zo suka sa wani tunani nasu na tashin hankali ta inda za su iya raba ku da wannan tunanin na masarautu. Ba don komai ba saboda suna da manufa.
Kuma suka yi manipulating zukatan mafi yawanci. Me ya faru? Yau a wannan lokacin ina su Alu Ɗan Sidi? A irin waɗannan lokacin gabaki ɗaya haka ake ɗiban mahaddata ake ɗaure su, za a je a kai su. Amma billahi haka suke tafiya saboda Allah ya ba su hafizai ne, haka suke karanto Ƙur'ani da kai. Suka rasa yadda za su yi, duk sai da suka yaƙi waɗannan masarautun, kuma sai suka kafa masarautun da aƙidarsu da dokarsu, dole ka bi umarninsu. Amma sun tabbatar da cewa sun zo sun same ka ɗan arewa kana da ganuwa. Sun tabbatar da cewa sun zo sun same ka ɗan arewa kana da noma, kana da kiwo. Sun zo sun same ka ɗan arewa kai mutumin kirki ne. Sun zo sun same ka ɗan arewa baka yawo tsirara, kana da kaya. Kai ne za ka sa shakwara da jamfa, ka sa malin-malin, ka yi rawani, ka yi amawali, kana da kandiri. Kai ne kake da doki da kake yaƙi da shi. Kuma kai ne kake rini, kai jema ta fata, kai ne kake saƙa, kai kake kaɗi, kai ɗan su ne. Gabaki ɗaya sai da suka tabbatar da wannan abin sun gan shi a arewacin Najeriya saboda kai ba ci ma zaune ba ne. Amma yau me ya faru, 'yan uwana pioneer? Ina waɗannan abarbaɗan da suka zo za su ba ku mulki? Gabaki ɗaya waɗancan maƙotan zaman ka ba abin da ba su fi ka ba na harkan boko. Abin da zai tashin maka hankali, duk bankuna assignment na ba da, ku je ku duba duk waɗanda za ku gani cashier ne, manaja ne, wallahi kafin ka ga Bahaushe guda ɗaya, wallahi sai ka ga Bayarabe. Saboda steering na economic ɗin Najeriya yana hannunsu ne. Kana tunanin za ka iya mulkin Najeriya ba tare da su ba? Su waye manya-manyan 'yan jaridun? Su wa suke da manya-manyan private gidajen talabijin ɗin da ake iya zuwa a yi fira da duk girman mutum ko da shugaban ina ne, kuma zai yi attending zai ji? Ka gaya min wani gidan TV da kake da shi ƙwara ɗaya a arewa wanda za ka iya kiran shugaban ƙasa ko ka kira sanata ko ka kira wani common councillor ka ce wanda za ka zo ka yi fira da shi. Ka gaya min. Ni ba ina yi don komai ba ne, ina so ka san kai waye. Dama ce ta zo gare ka, kuma ba lalle ba ne ta ƙara dawowa. Amma me ya kamata a yi? Inda baka sani ba ko inda kai gyangyaɗi. Ni maybe hankalina ya ji ko hankalin wani nawa ne ya ji. Me ya kamata ya yi? To ya sanar da kai. Ni ma na sanar da kai, wancan ya sanar da kai. Sai mu taru sai mu dawo mu zama fila, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mu aje wani differences. Mu aje. Duk wannan abin da muke yi, wallahi gabaki ɗaya na faɗa, ba wani mutumi da kake tunani yau a rayuwan nan wanda zai tsaya tsayin daka domin kai ka rayu. Ka kawo shi mana. Uba Sardauna ya zo ya kalli arewacin Najeriya, shi aka ɗauka ga Zik, ga Inam, ga Zik, ga Awolowo, ga Tafawa Ɓalewa, ga Sardauna. Waye ne na biyar ɗinsu ne? Amma haka sarauniyar Ingila ta tsallake ta zo ta ɗauki kundin Najeriya na freedom ta danƙa a hannun ɗan arewa. Sa hannun ɗan arewa ne da stamp a Najeriya. Wa aka miƙa ma Najeriya? Kai ne ɗan arewa. Kai. Me ya faru? Ka zo ka ɗauki mulkin Najeriya nan ka tsaya. Sardauna ya zo ya ce Abubakar Sadiq, Abubakar ba, Abubakar tai kai ka je ka riƙe prime minister, ni ka banni na zama mene, ya zama regional governor. A wannan lokacin dalilin Sardauna duk hakkin da ya kasance na Najeriya, na arewacin Najeriya ne ya bashi, shi zai gina arewa. Me ya faru? Sardauna haka ya ta gine-gine. Tun da ya fara shimfiɗa gine-ginen shi tun daga jikin Maiduguri sai da ya karkato ya zo gefen Kaduna, ya shiga Naija, ya je Nasarawa. Bari in maka wanda ka gani a idon. Wudil ta Kano, wa ya gina ta? Police Academy na Wudil.
Waye ya gina maka NDA a arewacin Najeriya take? Waye ya gina maka Police College ɗin da yake Kaduna? Wane ne ya gina maka Jaji? Waye ya gina maka Aviation School da yake Zaria? Waye ya gina maka Shika? Wane ne ya gina maka Ahmadu Bello University, Bayero University? Duka suwa suka gina maka? Suwaye suka yi maka waɗannan gine-ginen? Suwaye? Amma dan Allah an ban su a raye. Wallahi Sardauna Nzeogwu ya shigo gidan shi ya kashe shi. Ɗan ina ne? Ɗan arewa ne ko? Haka aka kama Tafawa Ɓalewa. Tarihi ya tabbatar da cewa ba bindiga aka sa aka harbe shi ba. A'a, ɗaure shi aka yi a jikin doki, dokin yana gudu da shi har sai da aka wayi gari baya iya numfashi. Amma da yake bawan Allah ne, ya ɓace ba a gan shi ba. Duk tsawon kwanakin da ya aka je aka tadda gawan shi ko ruɓewa bai yi ba, bai ma kumbura ba. Da yake bawan Allah ne. In ba ka da tarihi a gabanka ko a labarin da ka ji aka zo aka kashe maka Janar Murtala Muhammad saboda ya sa kishin arewa. Aka zo aka kashe maka waye again? Janar Sani Abacha saboda ya sa kishin arewa. Haka aka zo aka kashe maka wa. Still sai da aka zo aka kashe maka Umaru Musa Yar'adua, wanda ya dawo da litan mai naira 60, wanda ya niyyan zai janyo ruwa tun daga Legas ta zo na arewacin Najeriya. Yau ina Umaru Musa? Dan uwa, ka manta ne. To ba wanda yake da irin wannan tumasancin wallahi sai su wawa. Su wawa ne. Duk abin da za ka kalla, wanda za ka kalli arewa, ka kalli yankinka, ina ka fito, ina za ka je, wallahi kai ya kamata ka yi ma waninka faɗa ko ka janyo ka zo mu yi tafiya ta alkhairi. Ba komai ba, saboda mene? Saboda arewacin Najeriya mu fita daga cikin ƙangin bautar da aka jefa mu a ciki don dole. An tabbatar da cewa muna da yawa na population saboda mu muna aure tun kafin shekara 40 ko 30. Za ka samu matashi a arewa yana da mata, yana da yawa ko. To menene zai janyo? Sai aka hana kada yawar ta maka amfani, sai aka mai da mu muka zama gayyan yuyuyu. Sai muke amfani da yawan mu muna noma. Yanzu ina noman da kake yi? Sai muke amfani da yawan mu ana kiwo. Yau ina kiwon da kake yi? Kwashe shanun da ake yi duka suna ina? Da hankalinka bai kai ba, saboda kai wane ne? Kai su wawa ne. Ba wanda yake da irin wannan myopic thinking ɗin sai su wawa. Dalilin da ya sa abin da za ka fara kallo a matsayinka na ɗan adam, a matsayinka na musulmi ɗan arewa, mutumin da yake yankin arewa, Najeriya nan already kana kallon ta ne, but it has been divided. If you don't know, my brother, you should think of that right now. Duk mutumin da ka gani yankin shi yake so. Sai da aka ɗauko Ojukwu aka ce an yafe mai, amma Ojukwu ya faɗi kalmar nan da ya yadda a taɓa mai ƙabilar shi ta Ibo guda ɗaya, ya gwammace jinin shi ya ta ɗiga. Awolowo sai da ya faɗi wannan kalmar, da ya yarda a taɓa mai Bayarabe, ya gwammace jinin shi ya ta ɗiga. Dukansu waɗancan mutanen da suka zauna suka gama rayuwarsu, duka mutuwa suka yi, aka sa su a kabari. Kai kuwa naka kashe maka su aka yi saboda baka da kishi. Suwa suke da irin wannan tunanin? Su wawa. Su wawa. Abin da nake kallo wanda yake ɗaga min hankali ba wani abu bane illa ka kalli ta inda Turawa suka shigo suka ɗiba yayyinka, suka ɗiba iyayenka a Afirka, suka mai da su bayi. A Afirka suka mai da su bayi. Haka za ka goya Bature kaman doki, kai ta yawo da shi a gona, ya zauna kai ne stool ɗin da zai ɗora ƙafa a kai. Wannan Baturen na yamma. A America, Ko wani gona da ake noman rake, babbar gona ne sosai. Ba mutanen da suke noma wannan gonan sai 'yan Afirka baƙaƙen fata. Amma me ya faru? Dukkan wanda zai yi aiki a wannan gonan, ka ga yadda ake sa ma doki asarka, to haka ake ɓula bakinka a sa maka kwaɗo saboda kada ka sha yankan rake ƙwara ɗaya. Ɗan uwa, ba ka da tarihi ne? Bai kamata ka manta ba fa. To ka nema. Waɗannan mutanen sun ɗiba dukiyar da Allah ya baka suka gina ƙasarsu da shi. Wallahi na rantse maka da Allah. Kai me ya kamata ka yi? Dukiyar da Allah ya baka na ma'adanai, dukiyar da Allah ya baka na dabbobi da fatocin da kake da shi, wallahi sai da suka kwashe. Gyaɗar da kake tunani ka noma, wallahi su suka kwashe. Audugan da kake tunani kana noma wancan lokacin, wallahi su suka kwashe. Kwakwan manja su suka kwashe, suka kai suka noma, suka yi modernizing ɗin shi, suka gina ƙasarsu. Kuma a wajensu kake zuwa ka ciyo bashi, ka zo don ka gina ƙasarka. Amma duka suna ina? Duk babu. Hankalinka bai kai ba. Suwa suke da irin wannan tunanin? Su wawa. Su wawa ne. Yau in ka ce za ka yi depending da abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya, in ka ce za ka kalli abubuwan da suke faruwa can da nan da nan da can, ya kamata ka zauna ka natsu kai da kanka kawai ka yi tunani. Bai kamata fa na zama haka ba, ko bai kamata tunanina ya yi ƙaranci haka ba. Ya kamata a ce ina da wani buri. Burina shine ya za a yi na so mutumin da yake yankina. Abin da ya rage mana soyayya da amana da mu faɗa ma juna gaskiya shine kawai ya rage mana. Abin da ya rage mana shine wannan mene, ka so ma kanka abin da ka so ma ɗan uwanka shine ya rage. Haka Manzon Allah ya faɗa. Wallahi. Amma su waye suke da irin wannan myopic thing ɗin? In jifa ya wuce kaina ya faɗa kan uban kowa. Su wawa. Su wawa ne. Haka aka ɗiba mutane, aka sa musu mari, aka ke zuba su, haka ake kashe jama'a baƙaƙen fata. Ɗa za ka haifa a sa shi a keji, yarinyan bature ta zo ta zagaye tana kallon shi, biri ne. Waɗanda suka yi aikata maka wannan abin sai suka zo da wani abu a yanar gizo wanda in kai aka bari, ban sani ba, har duniya ta naɗe ba za ka yi ƙirƙiran shi ba. Da suka zo maka da shi sun fi ka ilimin technology. Allah ya tabbatar maka da cewa ya sanar da su ilimi, abin da ba za su iya hurawa a jikin ɗan adam ba, rai. Haka ne, sai suka zo maka da wani abu. Wannan abin da kake gani an misalta shi a jikin wani abu na farko, shine Bitcoin. Wallahi billahi da a ce mutanenmu sun yi mining Bitcoin, da yanzu ba Bitcoin ko ƙwara ɗaya a yankin arewa. Wallahi saboda duka sai mun rabu da shi. Yanzu da suka zo a harka ta crypto, ni I'm not a cryptonian, but I know something about crypto, slice bit da na ɗan sani na. Ni ba a cryptonians bane, ba cryptonians bane, ba wani expert bane akan harkan crypto. Allah ya fi annaba sani, ni ba haka nake ba. Amma me, ka kalli ko da idon basira. Duk da sun yi maka staking ɗin ko suka yi presale ɗin shi aka tura shi kasuwa. An tura shi ko kasuwa ne don a yaudare mutanen da suke Afirka, wallahi ba don komai ba, saboda dalili sun tabbatar da cewa sun dasa mana wata ciwo ta yunwa, talauci. Dole ne in muka ga an yi pre-selling na kasuwa, mu ma mu je mu ɗaga mu siyar, saboda ba za mu iya jurewa ba. Amma me ya faru? Haka muka dinga yi, suna sakin mana kaɗan kaɗan. Aka zo aka dinga layin su ice cream swap, su sugarcane swap, su swap soup soup duka. Saboda mene? Sun tabbatar da cewa hankalinmu bai kai ta inda za mu iya tunani mu gano abin da suke yi mana, suna so su raba mu da kuɗinmu ba ne.
Saboda mu mun kasance suwa wawa, kuma sai muka aikata wawantaka. Haka ne, yanzu sun zo gabaki ɗaya sun tafi, sun fara ganin cewa Core ɗin nan har yanzu da saura, sai aka zo maka da KEDCO. Yanzu KEDCO, ka je ka duba gas fee KEDCO, za ka yi swapping KEDCO ko za ka yi swapping KEDCO ko za a karɓa guda nawa? 30, 20, 40, har deadline suka baka, in baka yi ba za ka. Yanzu mutanen mu ya kasance duk waɗanda suke kira su ce maka suna da Core na siyarwa a hannunsu, duk mafi yawanci Core ɗin ya bar wallet, wani ya yi undelegating ya kwashe ya siyar. Yanzu in mutum yana so sai dai ya je ina? Exchange. Suna nan suna reading exchange ɗin, shin ana demanding Core ɗin a exchange ɗin? Ce in ya kasance ana demanding Core ɗin a exchange ɗin ya fara yawa, to a haka za ka tabbatar da cewa za su sami liquidity su zo su ɗaga kayansu, ba don komai ba saboda mene? Su suka tanaji abinsu. Wannan Core ɗin da kake gani sai an wayi gari babu shi a hannun kowa. A 2015 fitowar Ethereum, yau Ethereum a cikin wannan ɗan daƙiƙanin from 2015 to 2019 coronavirus, sai da Ethereum ya buga $4,000. Yau ka gaya min mutanen da suke da Ethereum, ka gaya min mutanen da suke da Binance duka. An ce if you, wai aka ce, "Show me your friend, then I will tell you who you are." Ka nuna min abokinka sannan zan tabbatar da kai wane ne. An nuna maka waɗancan abarbaɗan, amma abin da yake ƙasa yanzu ka ƙi gane cewa ko menene. A'a. 'Yan uwa, ka sake tunani. Haka aka dinga ɗiban mutane baƙaƙe a Mali. Wani daga ya je ya yo ma ƙanin shi ko iyayen shi ice, haka za a kama shi a daji a tafi da shi, a ɗaure shi ya ta kuka har abada ya rabu da iyayen shi. Ba za su ƙara ganin shi ba har abada. Za a ɗaure ku a soka ku a cikin wani rami. The day we lost our land and minerals, daga ranar da muka rasa ƙasarmu da minerals, abin da suke kasancewa a ƙarƙashin ƙasa, to sai an sa muku tsoro a cikin zukatanku, sai kun ji ba za ku iya ba. Daga lokacin da zuciyarka ta gaya ma ba za ka iya ba, daga lokacin ka kashe gangan jikinka. Ɗan uwa, imagine if these were your children. Ka kalli waɗannan baƙaƙen da aka tara su, a ce 'ya'yanka ne. And seeing the slave master's children watching your children as footstools, suna kallon su cewa an riƙe su ko an ɗora ƙafa a ruwan cikinsu. Slave master, shugaban bawa. Ka kalli mutanen nan yadda suka yi ma mutane. Imagine if these were your children. Kai ka kalla waɗannan baƙaƙen yaran da baturen nan ya ɗora ƙafa a kansu, a ce 'ya'yanka ne. A ce 'ya'yanka ne. Watching your children as a footstool, su suka kasance cewa ana ɗora ƙafa a kansu. Abinda ake ɗora ƙafa shine footstool. As they grow, akan yadda suke girma, what do you think your children will be viewed as? Me kake tunani 'ya'yanka za su yi tunani? How will your children feel? Ya za su ji a ransu? Abinda nake ji a raina kenan. Ina karanta tarihin bauta da 'yanci. Bai kamata na yi shiru ba wallahi, ba zan iya ba. Ya kamata ka sani, ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Are you still in denial? Har yanzu kana tunanin kai a'a ba haka ba ne? You ignorant think again. Kana tunanin wannan ƙwaƙwalwar taka ignorantly ba za ka iya tuna abin da aka yi ma 'yan uwanka baƙaƙe ba? If you think we feel appeal for nothing, kana tunanin wai wannan da kake tunanin kawai an yi appealing for nothing ne. You ignorant think again if you think we feel appeal for nothing. Kawai muna ji ne kawai ba wani abu ba ko ba abin da za mu iya yi.
Akwai abin da za mu iya yi mana. Abin da za mu iya yi shine mu faɗa ma junanmu gaskiya, mu fahimci cewa mu daga ina muke, ina za mu je, sannan me muka zo yi. Wannan shine gaskiyar lamari. Ba wani abu da za a iya faɗa maka a rayuwa da ya wuce dukkan abin da ya faru ko ya zo gare ka na alkhairi, to ka yi ƙoƙari ka fahimci meye wannan abin. Ka kalli yadda suke kallon yaro a keji, yadda ake ɗaure shi har in yi musu taurin kai. Slave master. Su waye suke da irin wannan ƙarancin fahimta ko ba su kalli abin da ya zo da shi ba? Wallahi su wawa. Dattijo irin wannan yana goya bature saboda tsabaragen tashin hankali, za ka samu baƙin fata ya gudu daji, ya je ya rataye kanshi, ya gwammace ya mutu da azaban da Turawan nan suke gana mai. Ya rataye kanshi, haka suke rataye kansu. This is how land was acquired. A haka aka ƙwace ƙasan. Wallahi a haka suka dinga yi ma sarakunan arewa. In Zimbabwe, this is the photo of the British colonists hanging Africans in 1890s. Bulawayo, a Zimbabwe haka suke rataye baƙaƙe a jikin bishiya saboda sun musu tawaye. The photo was so prized by the British officer a Rhodesia. Wannan hoton yana da tsadan gaske. Robert Baden Powell, founder of the Boy Scout and the Girls Guide, thus he kept it in a scrapbook, editing it in the Christmas tree. Har ya kasance ya yi editing ɗin shi a Christmas tree. Wannan abin sai da ya haifar da matsala a duniya sosai. Wannan abin dama ka samu, me ya kamata ka yi? This is in 1908. Belgium reading the Bible before hanging a 7 years old. Yaro ɗan shekara 7 za a rataye. Black child in the Congo under King Leopold II. The boy was hanged because his father failed to produce his quota of wheat to feed white colonies. Abin da ya sa za a yi hanging ɗin wannan yaron saboda baban shi ya kasa cimma adadin alkamar da aka ba kasa cin adadin alkamar. Before hanging a 7 years old boy child in Congo under the King of Leopold. The boys were hanged because his father failed to produce his quota of wheat to feed the white colonies. Za a yi hanging ɗin wannan yaron saboda baban shi ya kasa cimma adadin alkamar da aka biɗa a wajen shi wajen noma wanda za a ciyar da Turawa. Baban shi ya kasa yin noman da za a samu wannan adadin. To menene za su mai su wahalar da baban ya ji a ranshi? Ka ji soyayyar da take tsakanin ɗa da uba. A gabanka za a yi hanging ɗin ɗanka da kake so saboda baka ba da adadin wheat, alkama da aka yanke ma na haraji. To hukuncinka a rataye ɗanka. Mutanen da suka maka wannan abin, mutanen da suka ma wannan abin suka tafi suka barka. Yau da karɓan 'yancin kan Najeriya yau shekara 65 zuwa 66. Amma ɗan uwana, ka gaya min me ka amfana da shi. Menene ya zo gare ka wanda ka tabbatar da cewa 'yancin kan ya baka, ya biya maka? Menene? Baƙar wuya ce tun daga wancan lokacin zuwa yanzu. Menene sabo wanda baka taɓa gani a rayuwa ba? Meye sabo? Duk abin da ka gani ya faru a Najeriya, wallahi ya taɓa faruwa. Wallahi abubuwa ne wanda suka faru sosai, sun ma sha faruwa. Amma me ya kamata ni da kai mu yi? Ya kamata mu fahimci mu su waye. Kar mu kasance su wawaye.
Abubuwan suna da mahimmanci in kana kallo, amma abin da zai fara kallo, abin da za ka fara gani shine ka tabbatar da cewa dama ka samu. Kar ka yadda daman ta kuɓuce ma. Kar ka sake ka yadda daman ta kuɓuce ma. Ba lalle ba ne bayan ba ranka wallahi wani naka ya iya riƙe abin da ka haifa. Ba lalle ba ne. Ba lalle ba ne. Amma duk rai yana da buri, kuma dukkan zuciya tana da mafarki. Ɗan uwa, me mafarkinka? Menene mafarkina? Me mafarkin? Mafarki da burina, ina so in wayi gari in ga arewacin Najeriya ta zama abin kwatance. Shine mafarki da burina. Mafarkina da burina shine in wayi gari in ga cewa dukkan wanda zai nuna mana ɗan yatsa, wallahi sai dai ya nuna mana ɗan yatsa saboda mun riga mun ƙure da sanin shi. Amma yanzu ɗan yatsan da ake nuna mana wallahi har hawaye yake samu. Amma duk ba mu ankara ba saboda mene? An maida mu su wawa. An maida mu su wawa. Muna tafiya da wani Ebe, quarters friend ɗina ne. We are living the same quarters, Federal Character Commission haka. Sai muka je area 1 National Mosque, muka yi na yi sallah, sai shi ya zauna a wani shago ya siyayya saboda akwai kasuwa a gefe daga gaba kaɗan. Sai ɗan yi siyayya. Bayan na idar da sallar, na san shagon da ya je, sai na je muka taho muna tafiya da shi. Sai wani mabaraci ya zo gefe na yana min bara, yana mana bara haka. Ba abin da ya fito daga bakin Ebe yake cewa, "This one na your brother o. So na so una brother dey misbehave." Wallahi kaman ya caka mun wuƙa. Mabaracin ya zo yana bara kawai yake cewa, "Wannan fa ɗan uwanka ne. Dama haka mutanen ku suke yi. So ka sallame shi." Wallahi na ji kaman ya caka mun wuƙa. Wallahi. Kuma wannan abin an dasa mana shi ne dan dole. Akwai wasu mawaƙa waɗanda suke aka ji ana sa su a gidan rediyo. Wallahi. Sun faɗi maganganu akan irin waɗannan kalmar yau wai gari yawa. Wallahi tallahi duk ga abin da suka faɗa nan. Waƙe ne amma duk ga ɗan Zaria ne, Aminu Ladan. Duk abin da ya faɗa ga shi nan. Duk suna ta faruwa. Amma 'yan uwana pioneers, ya kamata mu gane inda muke, ina za mu je kuma me ya kamata mu yi. Ba wani abu da ya rage mana illa mu so junanmu, mu faɗa ma junanmu gaskiya. Ba wani riba a rayuwa in ya kasance ni burina ko kuma burina kawai ni yau in ce na zo na ci maka mutunci, kaina na ci ma wallahi. Ni ina jin dukkan wani mutumin da yake arewa, wallahi ina jin shi a rai. Wallahi. Wallahi tallahi, saboda ba ni da inda zan je da ya wuce nan. To ina ya kamata mu gyara? Nan ne ai. Nan ne ya kamata mu gyara saboda nan ne aka haifi mahaifin da ya haifi mahaifin da ya haifi mahaifin da ya haifi mahaifin da ya haifi mahaifina. So me zai sa na zo na guji nan ɗin? Nan ɗin shine dai gidana, shine gidanka. So za mu zo mu taru mu tsaya su kasance wasu daga cikin su wawaye, kar su yadda ayi amfani da su a dinga cimma buƙatu kuma a tafi a bar mu saboda me yasa? Saboda an maida mu su wawa. So 'yan uwa, ina mana fatan alkhairi. Ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya sa mu dace, ya biya mana buƙatun mu na alkhairi. Dan Allah ina neman afuwan dukkan wanda ya ji na saɓa mai, ko ya kasance ni bai na yi cikin rashin sani, ko na faɗa abin da bai mishi daɗi ba, dan Allah ya yafe mu. Dan Allah. Wallahi ban sani ba, ajizanci ne irin na ɗan adam. Amma ni ba wani mutumi a duniya da naka ƙullace shi ko na sa shi a rai, babu. Allah ya fi annabi sani. Kuma ni ma duk wanda ya min wallahi na yafe mai. Amma ku sani akan abin da yake faruwa a arewa, wallahi, wallahi na faɗa sai dai in tsiyaye. Sai dai na tsiyaye. Ba zan daina kira. Ba zan iya jurewa in ga halin da matasa suke ciki ba, ya kasance na zura ido ko ba zan iya faɗa musu gaskiya ba.
Amma ku sani, ina neman afuwan dukkan wanda ya ji na saɓa mai ko ban kyauta mishi ba. Kuma ni na yi maybe cikin ajizanci irin nawa ne, ban sani ba, amma ni ko da wani ya min, wallahi na yafe mai, wallahi na yafe mai. Amma ku sani, akan mutumin da yake arewa ko matashin da yake arewa mai irin shekaruna da wanda ya kai da ya fi ni da wanda ma bai kai ni ba, wallahi tallahi ba zan daina faɗa mana gaskiya ba har sai dai in tsiyaye. Wallahi. Kawai abin da yake dace mana kawai mu faɗa ma junanmu gaskiya. Mu gane ina za mu dosa, ina ne za mu je kawai. Amma dan in yi shiru akan ɗan arewa ba zan iya ba wallahi. Wallahi ba zan iya ba. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu dace. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.